Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin sabon labarinmu mai taken Kawalimi na wannan shahararriyar marubuciyar, wato Zara Surbajo. Ku ci gaba da kasancewa da mu, sannan kar ku manta da danna mana subscribe. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Bismillahirrahmanirrahim. Kawalimi, babi na farko. A hankali mota ƙirar Lexus 2023 fara, rufe da baƙin gilas, ke gangarowa harabar gun da aka tanada domin adana motoci. Watakan parking space. Ta jima da tsayawa kamin a buɗe motar ƙofar motar. A fito ƙafa ɗaya waje, wanda aka yi bani tabbacin namiji ne a cikinta. Duba da takalmin Gucci da ke ƙafarsa da ya laƙume miliyoyin kuɗi. Fitowa ya, subhanallah, tsarki ya tabbata ga sarkin da ya kyautata surarsa. Dan Allah ya yi halitta a gurin. Fari ne sosai mai murɗaɗɗen jiki. Fuskarsa na da ɗan faɗi ba sosai ba. Ɗauke da saje mai kyan tsari. Gashin kansa na da yawa, sannan ya ɗan mummurɗe. Tracksuit ne a jikinsa farare na kamfanin Gucci. Rigar armless ce. Hakan ne ya ba damatsan hannunsa damar fitowa. Idanunsa masu kama da mai jin bacci yana yawan limshe su. Kai ta ko'ina fa ya haɗu. A hankali ya taka zuwa bakin gate ɗin da ya baro. Ga mamaki na, yana isa gun tsohon da ke gadin gidan. Durƙusawa ya har ƙasa ya cire glass ɗin fuskarsa. Ya ce a tausashe cikin muryarsa mai daɗi: "Baba, barka da warhaka, mun same ku lafiya?" Fara'a ce ta bayyana akan fuskar tsohon da ke nuna jin daɗin sa, ya ce, "Lafiya lau Raihan, ya hanya, ka dawo lafiya?" "Lafiya lau baba," ya faɗi yana murmushi. "Allah ya maka albarka Raihan, ya baka mace ta gari," cewar baba mai gadi. Murmushi ya yi ya miƙe cike da jin kunya ya nufi cikin gidan nasu. Baba mai gadi bin bayan shi yayi da kallo, yana yaba kyawawan halayen Raihan ɗin. Duk da kasancewan shi mai gidan gidansu, mai gadin gidansu, amma yana mutunta shi tamkar mahaifinsa. Da sallama sai ya tura ƙofar falon ya shiga. Fuska ɗaure tamau, ba mai cewa shine ya gama yi wa mai gadi murmushi yanzu. Mutane uku ya samu a falon, mahaifiyarsa, ƙanwarsa, sai kuma mahaifiyarsa ƙanwarta, sai kuma ƙanwarsa Sanaya. Can kusa da mahaifiyarsa ya je ya zauna a ƙasa kusa da ƙafarta, ya ɗan rusuna ya gaishe su. "Babana, idonka kenan ko? Tun yaushe na ce ma ka zo? Hajiya Rabi ta zo don ku gaisa, amma ka ƙi zuwa sai yau." Cewar mahaifiyarsa fuskar ta ɗauke da fara'a. Ɗan gyara zama ya ce, "Momi, ayyuka ne suka yi yawa. In na sake na sawo ban kammala ba, ɓaci za su yi. Shi yasa kika ga ban zo wancan satin ba." To agogo, ni dama zuwa nan in ji ina aka kwana zancen aurenka da Nabila. In yana nan a yi, in babu kar a takura kowa cikin ku. Cewar Hajiya Rabi, ƙanwar mahaifiyar shi, tana murmushi. Ƙasa ya da kai alamun kunya ya ce, yana so ƙeya, "Momi, ni wallahi ba yanzu zan yi aure ba. Kawai a bata damar auren wanda take so." Duka ta kai masa na wasa tana dariya ta ce, "Shaƙi, ai da ma na san za a rina. Shi yasa ka daina shigowa Kano don kar ma ku haɗu ko?" "A'a momi, aiki na ne bai bi ta can ba," ya faɗi yana murmushi don yanzu ya saki fuska. Dan zaton shi tilasta shi auren Nabila za a yi. Sun jima suna ɗan hira sama-sama kamin ya miƙe ya nufi ɗakin shi yana amsa waya. Yana shiga ya kulle ƙofar ɗakin. Sannan ya wuce cikin bedroom ya zauna gefen gado yana faɗin, "Jabir, da gaske kake min Farhana ta duro Najeriya?" Daga can ɓangaren Jabir ya ce, "Wallahi Raihan, ga ta nan na ɗauko ta daga airport za mu masauki. Look Jabir, Farhana kadara ce mai tsada. Don Allah kar ka taɓa ka bari in dawo. Saboda a san sashin da za a tura ta ta jawo kaya, please." Dariya Jabir ya yi irin ta 'yan bariki ya ce, "Ban yi alƙawari ba malam. Don wallahi wannan kadar da kallo ma kawai. Ko da kallo ma kawai ko ba a hau gado ba za a yi releasing." Wata ƙara Raihan ya ce, "Don kutumar ubanka, ga nan zan biyo jirgi yanzu. Wallahi tunda baka da amana." Dariya Jabir yake masa kamar cikinsa zai yi ciwo ya kashe wayar. Miƙewa Raihan ya yi da sauri ya fice yana duba agogo. A falo ya samu su momi suna ganin yadda yake sauri, sun san ba lau ba. Tun kan su yi magana ya riga su da cewa, "Momi, kwantenan kayanmu ne ta zo yanzu, kuma kwastam na ƙoƙarin ƙwace ta. Shine zan yi sauri in je a yi clearance ɗinta." "To Allah ya tsare Raihan, ka dinga kulawa sosai don Allah," cewar Hajiya Rabi.
Mahaifiyarsa ma fatan alkhairi ta masa. Ya fice daga gidan. Baba mai gadi na masa fatan isa lafiya. Ko da ya je airport bai jima ba jirgin tafiya Lagos ya zama ready. Don haka ya bada ajiyar motarsa a inda aka tanada domin hakan. Ya hau jirgi zuwa Lagos wanda yake ganin sam baya sauri. Ya ƙosa ya dira kamar Jabir ya masa illa. Kamun Jabir ya masa illa. Ko da ya isa gidan bai jira komai ba. Banka cikin falon, ko da ya shiga ba kowa a falon sai kayan jikinsu. Inda yana duba ya ga hatta undies ɗinsu na zuba a ƙasa a gurin. Aiko wata ƙara ya saki yana faɗin "No Jabir." Ya ruga da zuwa inda yake tsammanin ganin su. Kwance take kan gado yayin da Jabir ke durƙushe a ƙasan gadon yana sokin haɗinta tana kukan daɗi. Rehan bai san lokacin da ya hankaɗe Jabir ya faɗi ba. Ko da Jabir ya ɗago ya ga Raihan ne. Bai wani damu ba, ya murmushi ya ce, "Kana da matsala wallahi. Ƙorama iya ƙorama, ka bar ni in sha ruwa. Ka zo kana ta wani hakin banza akan macen bariki." Dalla ni ka rufe min baki. Ai na gargaɗe ka kar ka taɓa. Ke kuma da ike gindin akuya gare ki, ji yadda kika wani wangale yana tsotse ki. Ya ƙarasa faɗa yana nuna Farhana. In kai ne zaka fitar min da abin da ke damuna to mu ci gaba. In kuma ba kai ba ne na roƙe ka da ka matsa ka bar shi ya ƙarasa ladan shi. Cewar Farhana tana tura hannu a haɗinta tana sakin wani ini nishi mai rikita 'yan maza. Jabir ya san ko mutuwa zai Raihan ba zai bar shi ya tara da ita ba. Hakan ne yasa ya buɗe ƙofar ɗakin ya fice yana dariya. Duban tsanake ya kai wa haɗinta yadda ruwan ni'ima ke ambaliya, bai san lokacin da ya kwaɓe ba ya isa gare ta. Ba ta buƙatar a yi mata wasa don a ƙame take. Don haka nausa mata kawai yayi. Ai nan fa ta saki wani ihu na daɗi don abin ba a cewa komai. Ita kuka shi ko a jikin shi. Don a cewar shi ba mutuncin macen bariki ta sa shi kuka. Tun tana sa ran zai bar ta cikin sauƙi har sai da ta kai tana roƙon shi ya sauka ta gaji. Ko sauraron ta bai yi ba sai da ya biya buƙatarsa. Sannan ya saurara mata. Toilet ya faɗa ya sakar wa kansa ruwa. Yana wankan yana kallon yadda duk ɗinsa har zuwa lokacin ta ƙi kwanciya. Tsabar lafiya. Murmushi ya yi ya shafo ta ya ce a hankali, "'Yar fara mai kan hanta, mai tumbuɗin daɗi, 'yar magaji." Ya jima yana wankan nan kan ya samu ya fito. Falo ya wuce bayan ya shirya, ita kuma ta shiga wanka ita ma. Kai fa mugu ne Raihan, ina nan ina jiyo ihun 'yar mutane, ka san Allah. Ka ce ai maka zobe, in ba haka ba wata rana in ka sakar wata ita duka, Allah zarcewa za ta yi. Cewar Jabir yana dariya. Dariya ya nemi guri ya zauna sannan ya ce, "Lafiya ce, Rabbi ya bani. Wallahi ba zan iya sa wani zobe ba, kawai sai ta amsarta a haka." Ya faɗi yana dariya. Farhana ce ta fito cikin takun rangaji, gwanin burgewa cikin shigar ɗiba albarka. Ta je ta zauna akan cinyar Raihan ɗin. An mori wutsiya kamar yadda aka mori fuska. Namijin duniya kamar ka a maza ban tadda ba. Dariya suka yi su duka, sannan Raihan ya ce, "To Farhana, barka da zuwa masana'antata. Na yi murna da samun ki. Kuma kamar yadda na ji ki ba wata matsala sosai gare ki ba, sai dai kin ɗan buɗe kaɗan. To zan yi magana da wakilinmu na ɓangaren maganin mata. Zai kawo miki anjima ki yi amfani da shi. Zuwa kwana 2 sai ki wuce Kano gurin Alhajin ɗan gaske." Murmushi ta yi ta ce, "Ba damuwa Raihan, sai ya kawo." Daga haka ya ciro wayar shi ya kira mutumin ya masa bayanin komai. Sannan suka ci gaba da hirarsu game da kuɗin da za a sa wa Alhajin akan Farhana. Siyama, lokaci fa yayi da ya kamata a ce duk wannan shashanci kin daina shi. Duba da ganin yadda rayuwarmu ta kafe cike da ƙalubale, ya kamata mu ji tausayin mahaifiyarmu. Kin ga ba wadatacciyar lafiya gare ta ba. Cewar wata matashiyar budurwa wacce shekarunta za su kai 18, wacce ake kira da Siyama. Kyaɓe baki da fuska ta yi sannan ta ce tana tura ɗan kwalinta gaba. Raihana, ina so ki sani Allah ya yi mu tagwaye, ya yi mu talakawa futuk, sai kuma ya kyautata suranmu. Ma'ana ya mana kyau fiye da duk inda ake hasashen kyau. Ya yi mana diri irin wanda kowace mace take fatan mallaka. Raihana, Allah fa bai tsaya nan ba sai da ya mana farin jini, kowa son mu yake. Da talauci kawai ya rage mu. Shi ne ke so in zo in jibge komai a hijabi? Ba zan je in nemi arzikin da ƙirar da ya min ba. Naki wasa ne Raihana. Wallahi bariki ni ban yi komai ba ma tukunna. Har yanzu ban fara hulɗa da gwamnoni da ministoci ba. Tunda Siyama ta fara magana hawaye ke biyo idanun Raihana. Har ta kammala sannan Raihana ta ce, "Siyama, Wannan kyau da Allah ya mana shine babban iftila'in da ya haɗa mu da shi, wanda in ba mu yi taka tsantsan ba zai kai mu ga shiga wuta. Ko da sauri Siyama ta katse ta da cewa, ke ce kika ɗauki kyan da ya baki a iftila'i, ni ko nawa a mazaunin jari na ɗauke shi. Tsanin da zan yi amfani da shi in hau sama. Ta ƙarasa magana tana jefa mata harara. Murmushin ƙarfin hali Raihana ta yi sannan ta ce, amma kin san halin da umman mu ke ciki na hawan jini ko? Sai ta ce miki ni na ɗora mata ko? Cewar Siyama a fusace, don Raihana ta fara kai ta bango. Bata ce ba, amma ai kin san ranta bai san wannan abun ba. To ki bata shawara ta koya ranta su. Tana kaiwa nan ta miƙe ta gyara tsayuwar matsatsen siket ɗin da ke jikinta. Ta sa kai ta ficewarta, tana kaɗa mazauni. Bin bayan ta Raihana ta yi tana girgiza kai cike da takaicin halin da 'yar uwar take ciki. Fitowar mahaifiyarsu daga ɗaki ne ya sa ta saurin miƙewa ta ɗauko mata kujera ta zauna tana mata sannu. Yawwa Raihana, Allah ya miki albarka, na gode. Kar ki gaji, ki ci gaba da faɗa mata insha Allahu wataran za ta ɗauka. To mama zan ci gaba, amma Siyama na buƙatar taki addu'ar ma. Don wallahi ta yi nisa mama. Cewar Raihana hawaye na biyo idonta. Allah zai kawo sanadin shiruwarta, kar ki damu. Cewar mahaifiyarsu tana shafa kan Raihana. Haka suka ci gaba da hira akan halayen Siyama gami da miƙa kukansu ga Allah. Siyama Raihana Abba ta kai Siyama Raihana tagwaye 'yan kimanin shekaru 18 a duniya, identical twins ne, ta yadda ko iyayensu a murya kawai suke bambance su. Kasancewar Raihana ba ta da harafin R a bakinta, da haka kawai ake bambance su, amma in ba ta haka ba ba su da bambanci. Haifaffun garin Takai ne ta jihar Kano. Mahaifinsu Malam Adamu, wanda aka fi sani da Malam Abba, mutum ne mai ƙaramin ƙarfi wanda bai da cin yau bare na gobe, sai ya fita ya nemo. Matarsa Inna Rabi tun wajen haihuwar tagwayen nata ta sha matsala a mahaifa bata ƙara haihuwa ba. Ta samu matsala a mahaifa bata ƙara haihuwa ba. Mace ce mai haƙuri da kawaici da kau da kai akan komai na rayuwa. Rayuwa suke ta rufin asiri ita da mijinta da 'ya'yan nata. Kyawawa ne ajin farko ko fiye da duk yadda ake tsammani, kyansu ya wuce nan. Tun tasowarsu Siyama na da ƙiriniya, saɓanin Raihana, shi yasa kullum cikin ɗauko magana take. Tun da suka girma suka kai matakin balaga, Siyama ta fara yawon banza. Inda in ta ga dama ma sai ta ƙi kwana a gidan, ta kwana ɗakin saurayi. Tun iyayen ba su gano halin da take ciki ba, har suka gano. Kullum cikin addu'a da fatan Allah ya shirye ta suke, saboda sun yi faɗan amma ba ta ji. Raihana ko yarinya ce mai kamun kai da nutsuwa. Uwa uba ga ta da ilimin addini, dan ita Siyama ta jima da cire kanta a makarantar Islamiyya. Ba ta da hayaniya ko kaɗan, ga ta da biyayya. Uwa uba girmama duk wanda ta san ya girme ta. Shi yasa jama'ar garinsu kowa yabonta yake. Saɓanin Siyama da kowa ke tir da ita ana tsine mata. Mahaifinsu ya rasu shekaru 2 da suka wuce, shi yasa nauyin komai ya dawo kan mahaifiyarsu, wacce ba isasshiyar lafiya gare ta ba. Hakan ne ya ƙara ba Siyama damar cin karenta babu babbaka, don dama shi ke taka mata birki, to yanzu baya nan. Kamar yadda Raihan ya shirya hakan ce ta faru. Ranar Asabar ya shirya shi da Farhana suka hau jirgi zuwa Kano. Don Alhaji ɗan gaske ya ce ya kawo mishi ita da kanshi saboda gudun samun matsala. Sun isa Kano lafiya bisa al'ada. A kowace jihar yana da motocin hawansa a airport da yake ba da ajiya. Tun kan su zo dama sun yi waya da wanda motarsa ke hannunsa. Ya sa an wanke ta ta zama ready. Suna sauka ya amshi key ya sa trolley ɗin Farhana. Farhana ta shiga ya ja suka nausa cikin gari. Nasarawa GRA ya nufa direct don ya san inda gidan hutawar na Alhajin yake. Da yake an san da zuwansu. Suna zuwa aka buɗe musu gate suka shiga. A falon gida suka samu Alhajin sanye da riga 'yar shara da wando. Yana karanta da jaridar Daily Trust. Da fara'a ya amshe su don ya saba kasuwancin da Raihan bai kawo masa kayan banza. Malam Raihan mai kayan daɗi da marmari, cewar Alhaji yana dariya. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.